أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum, 'yan uwana musulmi. Kamar yadda nake jan hankalinku, 'yan uwana musulmi, mun tashi a cikin wani ruɗu. Allah kaɗai ya san shekarun da musulman duniya suka rayu akan jahilci. To ba shakka jahilci an riga an kau da shi lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Muhammad da wannan umarni, iƙra. To gaskiya ba mu karatu. To wanda ya ce yana gado, to ya taɓa gadon littattafai daga ubansa? To alhamdulillah, mu mun yi gado, na gaji littattafai daga ubana. Wannan littafi Al-Bahrul Muhit Thajjaj fi Sharh Sahihi Imam Muslim Ibn Hajjaj, na ce ku karanta shi. Malamanku sun yi karatun boko. To ina amfanin malami wanda yake yana da ilimin nazariya ya ce ba zai fahimci addinin Musulunci ba? To gaskiya wannan abu ba ta yiwuwa. A cikin wannan sihili na 16, Ethiopia ya yi bayani akan babi fadilatul amalul da'im, falala akan ayyuka a kowane lokaci. Wa in ƙalla, ba ayyuka ba za ka yi da yawa, ba za ka ce ba kullum da safe kana sallar fajar ka ci gaba da nafiloli har zuwa zawal an kabat, ka zauna kuma ka ta yi, a'a. Kuma akwai karahiya, akwai ƙi, ta'ammuƙi wa tashaddudu fil ibada. Kada ka ji ma kanka ciwo, kada ka kawo rauni, kada ka ba kanka wahala a ibada. Akwai hadisai da yawa. Wannan muna cewa sharhi shine ilimi, ba wani karatu ba. Da kullum karatun tafsirin Alƙur'ani wanda ba shi da wani amfani ga wanda ya san abin da ake nufi da Alƙur'ani. Ƙur'ani doka ce, dokoki ne. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka da ibada idan kana so ka shiga aljanna. Malami ɗaya ne, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi kurin ya aikata, aka yi shaida, aka gani, kuma suka ce za su bi. Kamar yadda muka ce muku, idan babu sababi, idan babu dalili, to babu addini. Mun ce muku cewa ba shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan sallah ta tarawih a ƙarshen watan Ramadan, bai sake shi ba shekara mai zuwa. To akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan lokaci ne kurun za ka yi sallar tarawih. Duk wani lokaci a cikin watanni 11 da ƙarin kwanaki 20 ko 21, to duk wannan lokaci ɗaya yake da duk wani lokaci inda ba in banda inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo wani abu, wata ibada ya ce ita ce a wannan rana za ka yi ta a wannan lokaci. Misali sallar Juma'a, ko ita malamanku jahilai ne, ba su san abin da ya kamata a yi ba daga la'asar ta ran Alhamis zuwa sallar Juma'a, ba su sani ba. Kai ko wannan addu'a wadda kuke yi akwai iri-iri, ba ɗaya ne ba. Ƙur'ani na da fassara iri-iri guda 45. Ko yanzu ka ɗauki ahkamal Ƙur'an ka ce za ka karanta, to ba za ka fahimci addini ba, da wuya ka shiga aljanna idan ba ka dawo ba kana karanta sharhin hadisai. Don saboda haka, 'yan uwana musulmi, sai ku san yadda za ku rayu. Ba ku da shugabannin kai da kawowa a kan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulmi ba yadda za a yi raba karatun nazariya, wato karatun boko, da sanin addinin musulunci, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama mutumin kirki. 'Yan uwana musulmi, jahilci jahilci ne. Mu wannan abu shine yake damun mu. Mun ƙi saurare mu gyara kanmu. Wallahi duk inda ka juya, Allah subhanahu wa ta'ala zai juyar da kai. Ba ruwan shi. Kuma alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala, za ku samu wanda zai gaya muku gaskiya. To ya rage gare ku, idan kuna so ku yi amfani da ita, sai ku tashi ku kawo hujja akan wannan gaskiya ku ƙi ta. Amma in ba ku da hujja akan gaskiya, kai ko bai gaya muku ba, an riga fa an gama aiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya riga ya gama tun lokacin da aka yi hajji ta ƙarshe, ta ce kuma hajji kuma ta farko. Idan kuka ce za ku yi ayyuka na isbati, to kuna yin shi ko da nafila guda biyu kake yi, to ka ci gaba da wannan nafilan guda biyu. Idan ba takhsisi ba, to babu takhsisi, ka ce ka keɓe wannan lokaci. 'Yan uwana musulmi, sai ana karatu ake gane gaskiya akan ijtihadi naka. Bari in ba ku bayani. Muna azumi, waɗansu su yi Litinin da Alhamis a kowane wata. Ni ina yi 13, 14, 15. Amma na sani cewa akwai kuma wani wanda aka ce a yi Litinin ta farko ta wata, Alhamis, sannan kuma Litinin kuma wadda ta zo. To gaskiya bani wannan yi. Ina tsammani 13, 14, 15 ga wata ya isa. To amma yau cikin daren nan na karanta daga wannan littafi cewa ba haka abin yake ba. Ka riƙa canzawa. Ka yi Litinin da Alhamis ta wata. Ka yi Litinin ta farko ta wata da Alhamis wadda ta biyo, da kuma Litinin kuma wadda ta biyo. Sannan kuma Ka yi 13, 14, 15 ga wata. Wannan shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku bi sannu da hadisai, idan ba an tara su ba gaba ɗaya, kuma aka yi kuma al'akari, aka diba nahawu akan hadisan nan, to kuna cikin ɓata. Kun ga kenan na gyaru. Yanzu akan Shawwal haka zan yi. Ba zan sake tsaya ba kurin 13, 14, 15 ga wata. Abin da yasa nake cewa ba ni azumin Litinin da Alhamis, don saboda idan ka bi wata hujja za ka ga cewa wannan Alhamis, Litinin da Alhamis yana yin su ne a Makka ba a Madina ba. Don saboda ruwaya ta waɗannan hadisai ko ta wannan hadisi za ka cewa duka mutanen Madina ne. To idan mutanen Madina da'iman su ne suke ruwaya akan wata sunna, to ba shakka wannan sunna suna tambaya ne. Kafin ka zo ga yadda muke yi, yanzu ka zo ya za a yi? Bai taɓa cewa kada ku yi hakan nan ba. Ku gane wannan ilimi wanda malamanku ba su da shi. Gaskiya ce na fiɗi, because ba su da littattafan da suke ba da irin wannan bayani. Ko shi ma hadisai ɗin ma suna tukurin karanta muku ne, ba san sharuɗan hadisi ba. Da saboda haka, 'yan uwana musulmi, ba shakka ku san abin da ya kamata ku yi. Misali, wannan bawan Allah ya ce, shi wannan abu na cewa da'iman na azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kan Sha'aban, ai dan saboda ta'ati yake yi, yana kawo ita wannan nafile tashaqqu alaihi, wanda bai yi ta ba. Fa innahu yasaddada an yatarkahu aw ba'dihi, yakan ɗan manta wannan, yakan bai yi shi ba. Don saboda me? Ya tafi wani wuri bai yi ba. To sai duk wannan azumi wanda yake yi shi ne aka yi ba da bayani, sai ya yi shi a cikin Sha'aban da'iman. Amma ba zai yi azumi ba idan kwana biyu na Sha'aban na ƙarshe. Don saboda ka tabbata cewa ya yi azumi a cikin farkon watan Ramadan. Jahilci shine mu ce wai Saudi Arabia tana riga ganin wata. Ba yadda za a yi Saudi Arabia wadda ke gabas ta riga mu ganin wata. Muna iya rigan Saudi Arabia ganin wata, su kuma sai kashe gari su ga wata. Amma wannan abu da aka kawo shi na gado, wallahi ba su da wata hujja, ba su da littattafan, ba su da wannan gaskiya. Kuma wannan abu na Saudi Arabia, a ɗan bokon da bai san Ummul Alƙura ba, ya karanta abubuwan da suke yi, yana bin wannan abu ta gizo-gizo, to ba shakka sai ku bi da irinsu, sai ku bi sannu da irinsu. Ummul Qura suna ne ta wata university a Makka wadda ba ta yin wani abu face kurin Ƙirƙiro da ayyukan bida'a. ‘Yan uwana musulmi, ko da mun ce ku koma ga sahabbai, ƙarshen rayuwar nan tamu ko ƙarshen wannan rayuwa tasu, sun ce ma juna, kada ku bi wani face abin da kuka tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Abin da yasa nake son Ali ibn Abi Talib, wallahi ba dan saboda wai shi ya auri diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ba ruwana da wannan abu, bai cikin abin da zai kai ni aljanna. Dan saboda ya ce ko shi Abdullahi ibn Abbas kada ya bi abin da ya ce sai ya tabbata cewa abin da ya ce shi ne abin da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya yi aiki da shi kuma ya fiɗi, kuma shi ne kuma sahabi na ƙarshe wanda ya ba da cikakkiyar ma'ana akan giɓin da muka gani a addinin musulunci a wannan lokaci a Kufa da Basra. Don saboda haka, ‘yan uwana musulmi, kuna ƙirƙiro bid'a a cikin wannan wata, kuma wannan watan ba watan rahama ne ba, wata ne shi ma da ranaku waɗanda ba su bambanta ba, face Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya bambanta da shi ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala. Na ɗaya dai, Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta lokacin da yake aiko da wahayi ga manzanni. Ku je ku karanta. An ce Attaura an sauko da ita cikin kwanaki 7 na farko na watan Ramadan. Attaura mako 2, Injila mako na 3, Ƙur'ani mako na 4. To shi wani ake kira takhasisi. A cikin gani kenan, shi ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan yadda suka ba mu labari 23, 25, 27, akan takhasisi nashi ne, ba ruwan shi da abin da ya faru mako na farko, mako na biyu da mako na uku. In ya ce mako na guda, kaga kenan yana nufin kenan Annabi Musa alaihi salam. Mako na biyu Annabi Isa. Mako na uku da na huɗu shi. To sai ya ce shi ba ruwan shi da waɗannan lokaci. Amma yana ita wannan nafilolin da yake yi tahajjud tun a Makka, sai fa da ya zo Madina Allah ya ce ka rage, ba sauran kumburin ƙafa. Ya ba ku ƙa'idoji da ayyukan da za ku yi akai-akai. To kada mu ce za mu guje ma waɗannan abubuwa. Ba shakka adwamuhu wa in ƙalla shine babban cikakken shari'a ko kuma umarni akan ayyukan da ya kamata ku yi. Da yawanku duk da masu arzikin da malaman, watan Ramadan na hucewa ba sauran addini. Na san cewa ana yin wa'azu a cikin talabijin, to amma duk abin da ka karanta ka gani za ka cewa babu wani gaskiya a ciki. Su wata alsunna, su wata gasu nan dai iri-iri. Littafi kurin ake Karantawa ba tare da fassara ba abin da ya kamata akan kurakurai. Har yanzu ba mu san sallar Juma'a ba, har yanzu ba mu iya huɗu ba, har yanzu ba a san lokutan sallar alfajar ba, saboda ba a kai ba a karanta littattafan. Ka sai littafi, ka sai wannan, ka sai wannan, ka sai wannan. Akwai manyan malaman da aka ba mu sunayensu, shi ku karanta littattafansu da sharhi a wannan lokaci namu. Kamar da na gaya muku, na taɓa ce ma Abubakar Mahmud Gumi ya riƙa sharhin Imam Muslim, don saboda ni ina da shi a cikin Larabci, ina da shi a cikin Turanci, ina jin abin da yake karatunsa, amma sai na ga cewa idan yana maku sharhi zai fi falala, za ku fi sanin abin da ya kamata ku aikata. Ko da kana ijtihadi, to ijtihadinka kafin ka mutu ka tabbata cewa ka gyara kuskurenka. Kamar gashi yanzu na ce na karanta aka cewa ka yi azumin nan iri kishi uku. Idan ba Fatihatul Kitabu ba, to babu wata sura wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi takhsisi. Idan ba suratul Sajada ba da Gashiya, suratul Dahari, babu wata sura wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi takhsisi. Idan ba Ala ba da Gashiya da Sajada da Munafiku, babu waɗansu surori wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tasisinsu. Kai, babu wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tahsisi. Kai, ko suratul Qaf bai tahsisin nata ba a huɗu ba ta ranar Juma'a. Ba shakka mace ta ce, na manta sunanta, a ranar a huɗubar da yake yi ne ranar Juma'a da suratul Qaf, shi ne ya sa ta haddace suratul Qaf. Komi kowane lokaci, to komi za ka yi, to ka yi shi a kan wannan darajar wannan abu. Amma ku ba ku yi. Kaifa kana amal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Hal kana yakhussu shay'an min al-ayyam? La. Wace ce ta ce wannan abu wadda kuke gardama da ita? Matar shi Aisha aka tambaye ta. Kana amaluhu dimata wa ayyukum yastati ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yastati. Shi ayyukansa dawwamammu ne, wanda yake iyawa ya bi shi. Abin da nake ce muku kenan. Kaga kenan ashe cewa ake in kana iyawa ga gaskiya, in baka so ya rage gare ka. Don saboda haka ‘yan uwana musulmi, ku ce kowace rana a cikin watan Ramadan akan bida'a da sunna, to ƙarya kuke yi. Karatun nan da ake tsakanin ƙarfe 5 zuwa 6 bida'a ce. Kuma ƙur'anin nan da ake karantawa ba su ne ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu da su a Madina. Surori guda biyar ne na gaya muku sunayensu. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Yake yi. Kamar yadda wannan littafi ya zo mana. Kamar yadda na baku labari cewa ku bari, ba wani alfarma da kuma wani sauƙi, kuna ja ma kanku azaba ne akan azaba. Da saboda haka, 'yan uwana musulmi, wannan shi ne ɗan abin da zan muku bayani a kai. Jahilcin nan da muka dawwama a cikinsa, ba shakka ba zai fita ba idan muka ci gaba da rayuwa akan gado. Abin da Allah bai hana wani ba, ya ba wani. Sauƙi ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo a kan ƙilla ɗin nan, walau ƙilla kaɗan ake so. Haddace Ƙur'ani da muka ce da karatu na Ƙur'ani da murya mai daɗi, to ko shi ma wannan bawan Allah ya yi bayani a kan shi. Nakan ce, shin wai ni ɗin nan Allah ko zai amshi daga wurina ibada akan son muryar Muhammadu Khalil Husri? Don saboda shekaru na yanzu 60, ba ni jin wani karatun Alkur'ani in ba shi ba. Sai in ce, shin wai murya ce take sa ni in so shi ko ko a'a ba murya ba? Don saboda idan muryar shi ce, to akwai shirki. Sai bawan Allah nan ya ce, a'a, ita murya mai daɗi tana ja hankalinka ne ka saurari wannan karatu, ka yi aiki da abin da aka ce a yi. Sannan kuma ya ƙara maka tausayi a kan rayuwar mutane, ka gansu ba su da hankali, sun manta da tashin ƙiyama, sun ɗauki dukiya sun bata daraja, amma ba ɗauki ilimi ba tare da dukiya aka ba shi daraja. Ka ga tadabburi. Don saboda yanzu ni misali yanzu, idan ba Baƙara ba da surorin Madina waɗansu abin na haka, za ga cewa abin tahfiz ɗin da na yi ya rage. Because ba da lokacin zan zauna in ce zan karanta daga Baƙara zuwa Nas, ban da lokacin. Wannan lokacin mun riga mun yi shi. Yanzu lokacin tadbiri ne. Afala tadabbaruna alquran idan ka tsufa, am ala qulubin aqfaluha. Kun gani kenan. Amma ku ne kuke da wannan lokaci, don saboda ba ku karanta littattafan bayani ba a kan shi. Cikin tafsirin nan 45 nawa ka karanta? To, yan uwana musulmi, zan tsaya a nan. Ina muku fatan alheri ga wanda ke neman alheri. Assalamu alaikum.